Shi take yana iya aje mukullin nan, ko kuma yana iya aje wannan zalla din tashi, ba a samu a lokacin sallah. Yana daga hannu ce Allahu akbar, ya ce na guri kaza. Saboda haka yanzu ya samu faraga mai yawa, wanda faragar har ta sa yanzu ya tunato kwakwalwar shi sun tattafi wuraren da bai je. Haka ya kamata kwakwalwar musu tafi wuraren da ba su je ba, amma a Allah. Da wannan ne za mu cimma ma'anar sallah. Da wannan ne sallah din za mu gane menene ake nufi da ita. Haka ne manzo Allah ya ce la yaqbalu Allah salata 'abdin la yahduru qalbuhu ma'a badani. Allah ba karɓar sallar bawa wanda zuciyar shi ba ta huduri tare da jikinsa. Duk abin da jikinsa ya yi, zuciyarsa ta halarta irin. Haka ne ya zo daga Imam Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam, yana cewa annahu qala: idza ahramta fi salati fa aqbil alaiha. Idan ka shiga ihramin sallah, ka haɗa hankalinka zuwa gare ta. Fa innaka idza aqbalta aqbala Allahu alayk. In ka haɗa zuciyanka a sallah, to Allah zai haɗo hankalinsa gaba ɗaya a kanka. Haka ne. Wa idza a'radta a'rada Allahu anka. In ko ka waigar da kai, zuciyarka ta tafi wani wurin, ya kaga bai ne kawai ki sallah, a'rada Allahu anka. Allah zai waigar da kanshi daga gare ka. Wa rubbama lam yurfa min as-salati illa an-nisf. Ta iya sallar mutum ana ɗauka ba abin da aka ɗaukaka daga cikinta ta karɓa a wurin Allah sai rabi, aw thuluth ko sulusi, aw rubu ko rubu'i 1/4, aw sudus ko sulusi 1/6, ala qadari iqbal musalli, daidai gwargwadon haɗa hankalin mai sallah ala salati akan sallarsa. Mun samu gata, mun samu gata guda. Wannan gata ɗin ita ce cewa mai ne, kamar yadda shahidu sada radwanullahi ta'ala alaihi yake faɗa, yana cewa ibada yana da matakai guda biyu, yana da marhaloli guda biyu: marhalatul qabul wa marhalatul ada wa marhalatul qabul. A marhalar ada ne karanta da sallar fiqh. Shi fiqh me yake nema a gurin kai sallah sahihiya ce, muka sahihiya ce, ta samu tsarki da sauransu. Duk wayannan babobin masu shigo ciki. A cikin mustahabbat ma za ga ana mata ya kamata mai sallah in zai sallah. Amma idan mutum ya gama sallah din ba bai aikata wancan mustahabbat a fiqh yayi, amma an karɓa. Inda ma ya taqabbala Allahu min al-muttaqin. Akwai nau'i na takawa da ake buƙata ka baki. Saboda haka nan yake cewa akwai marhalatul qabul, ba marhala kai adai na ba za a tambaye ka ba kai ba na Allah ba zai ce inda ba na ce kai sallah ba, a'a, ba za ta ranar lahira za a tambaye ka ba, amma kai kuma za ka ganta ba ta. Akwai wuraren da ake neman sallah, za ka ga sallolin mutane su suke taimaka musu, su suke ɗaukaka matsayinsu, su suke cetonsu daga wasu nau'o'in bala'o'in ranar lahira. Mutumin da ya zamanto ba haɗa hankali a sallah ba zai ganta ba dan ba ta ba karɓa ba. Yana yake cewa ko sulusi ko nisfi. To yake cewa shahidu sanar dalilin da ya sa ya ambaci wannan, yake cewa shi ada'i la ya tahammala tajzi'a, la yaqbalu tajzi'a, amma qabulu ya qablu tajzi'a. Idan da yanzu ada'i, wurin ada'i an ce kaha kaha yana bata sallah, ganganta kaha kaha, kyakkyata dariya, sai mutum ya kiyaye sallarsa duka duk abin da fiƙo ya ce ya kiyaye ruku'u, sujada, sai da ya zo da ashhadu an la ilaha illallah, kafin ya ce assalamu alaikum sai ya kyata dariya daga kan ta rushe dubu ko ba ta rushe ba, sai ya sake sabuwa daga farko zai samu. To amma a kabuli a idan da iyaka Allahu akbar iyaka na aka samu hukumar kam sai a karɓa. Sai aka zo ruku aka neme shi aka rasa, kira aka neme shi aka rasa, babu komai. Saboda haka na a wurin kabuli ana iya karɓar juzu'i, ba za a karɓi juzu'i ba, amma a wurin ada'i ba a karɓar juzu'i. Shi ne abin da shahidu sadar radwanullahi ta'ala alaihi yake faɗa. Haka ne. To shine nan a nan Imam Sadiq yake faɗa, yana cewa ala qadari iqbal musalli ala salati, daidai gwargwadon iqbalin mai sallah akan sallarsa. Wala yu'ti Allahu al-qalbal ghafila shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala baya ba rafkanan ne zuciyar kan wanda yake sa.
Subhanallah, Allah ubangiji ka taimake mu. Wa ruwayat bi hadha sadad fi gayat al-kathra, ruwayoyi a wannan babin suna da yawa. Wa jami'uha tattafiqu ala anna mihwar at-ta'zim fi salat huwa khushu' al-jawari. Dukkan su kuma suna magana ne akan cewa mihwarin girmamawa a sallah shine mene? Shine kaskantar da kan gabbai. Wa mihwar khushu' al-jawari, shi kuma kaskantar da kan gabbai, shi kuma mihwarin sa huwa khushu' al-qalb, shine kaskantar da kan zuciya. Ƙarshe kaskantar da kan zuciya shine farko ke hudurul qalbi shine. Wan nuqtatul jadiratu bit tarkiz fi hadha al-maqam, wata nuqta da ta kamata a haɗa hankali akan ta wannan maqamin, hiya bayanu kayfiyati tahqiqi amaliyatul hudur al-qalbi fi salat. Shine mene? Shine bayanin yadda ake tabbatar da hudurul qalbi a sallah. Kowa abin da yake zuwa, da zan ba ku tambaya yanzu, abin da za ku mun tambaya ke, ni ma da za a bani dama in yi tambaya kila da a nan ba wannan tambaya. Hasalin tambayan, ta yaya za a samu hudurul qalbi a sallah? Ta yaya zan kora tunanin tunanin a lokacin da nake tsayawa sallah? Haka ne? To saboda haka nan, wa ma dumna qad abbarna bi al-hudur, matuƙar mun yi bayani akan hudur, mun yi magana akan halarta da hada hankali, fal hudur ya tawaqqaf ala al-ihdar. Huduri shi kuma ya tsaye ne akan ihdari. Huduri an isa, ihdari an isa. Haka ne? Kun san duka duk da hay'a maddar ɗaya ce, amma ba ɗaya ba ce. Wa innamal kalamu fi bayani kayfiyat tahqiqi amaliyat al-ihdar. Kenan magana zai zamanto ta yaya za a yi ihdarul qalbi fi salat, ta yadda za a yi ta haƙiƙin hudurul qalbi fi salat. Hudurul qalbi ba sai samu ba har sai an yi mai ihdarul qalb. Haka ne ko ba haka ba? Wa ijmalu zalika anna al-ihdar yatimmu abra khutuwat thalatha. To bayanin wannan muna son ne mu ce wannan yana faruwa ta fuskoki guda uku. Ina gab da tsaya. Wa zil khutwa qad tahaqqaqat qad khattat laha ash-shari'u al-muhaddath min khilali tawqit mawaqit mu'ayyana insha Allah. Ina ganin cewa saboda su samu kyakkyawan babi gaban Allah kai mu, sai in haɗa hankali na nema da hudurul qalb, don ƙoƙarin ihdarul qalb, a samu hudurul qalb da ana yi bayani gamsashe, musamman wannan babin yana da muhimmanci ƙwarai. Da haka nan abibu ba shi zuwa gobe insha Allah. Idan muka zo nan zan karanta wannan ɗin da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ubangiji ya kai mu, inna Allah waliyut tawfiq. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya su ne waɗannan. Na ɗaya, innal aya ihdal adilla ala ismatin nabiyil akram. Wannan aya tana ɗaya daga cikin dalilan ismar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-amra bit taslim al-mutlaqi amama jami'i akamihi wa awamirihi qawlan wa amalan. Saboda yin umarni da miƙa wuya mutlaqi a gaban dukkan hukunce-hukuncensa da umarce-umarcensa, na magana ne ko na aiki. Bal wa taslimul qalbi, ba kawai miƙa ta sallamawa ba, a'a, da sallamawar zuciya, wal khudu'il batin, da kaskantar da kai na cikin zuciya lahu aidan, dalilun wadu ala annahu sallallahu alaihi wasallam yukhti'u fi haqqi. Bayanan dalili ne ke nuna manzo ba zai kuskure cikin hukunce hukuncensa ba, wa aqwiyatihi, da alƙalancinsa, wa ta'limati, da abubuwan da yake karanta. Wala ya ta'ammad qawla ma yukhalifu al-haqq, ba zai taba ganganta abin da ya sabawa, faɗin abin da ya sabawa gaskiya ba. Wa huwa ma'sumun an al-khata'i, sannan kuma an kuma kanye shi daga kuskure, kama huwa ma'sumun an dhanbi aidan, kamar yadda ke ma'sumi ne daga bene, daga zunubi. Kun ga na ɗaya ke wannan dimna an gane daga wannan aya. Abin da aka gane na biyu, innal ayar hadira, wannan aya din tabtilu kull ijtihadin fi muqabil nas, tana bata duk wani ijtihadi a gaban nas. In dai da ijtihadi a cikin tarihi na musulmi ko mali'un bil ijtihad fi muqabil nusus az-zahir wal wadi. To wannan aya tana ɗaya daga cikin abin da yake nuna haka nan, cewa duk nassin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ayan nan tanfi shar'i ta kullu ra'ayin shakhsi, tana kore duk wani shar'iyya, duk wani ra'ayi na shakhsi.
Fil mawarid, a wuraren da manzo Allah ya hukunci, allati wasalat ilayna fiha ahkamus sariha, a wuraren da hukunce hukunce ƙarar suka fito mana min janibin lahi ta'ala, daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi, da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala hadha al-asas fa inna ma narahu fi tarikh al-islam. Don haka abinda muke gani a tarihin musulunci min ijtihadi ba'd al-ashkhas, na ijtihadun wasu malamai, wasu mutane, fi muqabil al-ahkam al-ilahiyya, wurin kalubalantar hukuncin hukuncin Allah, wa nususin nabawiyya, da nassosin annabta, wa qawlihim qala an-nabi kaza, da cewa su manzo Allah ya ce kaza, wa naqulu kaza, mu kuma muna cewa kaza. Walaysa amamana iyalihi illa an naz'ana bi annahum amilu ala khilafin sarihin hadhihi al-aya. Sun yi aiki ne akan saba wannan aya, sabawa qarara, wa khalafu nassa, kuma sun saba masu. Sai ta bata baya muna gane yana cewa wai sai ce wai manzon Allah ya ce haka, ala rasulullahi kaza, walakinni aqulu kaza, ajib wa man ant? Daga sai ta wata bai ana jama'a ana tura shi a Karbala, ana tura shi a kujera ba ya tafiya. Na kasa komai sai dai na rungume shi a kuka ina. Wallahi ko magana bai ba, ko magana bai ba. Kawai abin da na iya cewa Salih ne ya ce a daga Najeriya na zuwa da ya za a yi manta da kai, iyaka abin da ya faɗa ke. Suka tafi, kawai na tsaye na kallon su, shi ma yana waigowa, suna tura shi. Daga sai Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Allah ya samu na da ƙarin nutsuwa. Eh, ba za mu manta da su da irin hidiman da suka yi mana ba, da irin sadaukar da kai da suka yi saboda maslahar mu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Hayyana wa mayyitan insha Allah. Kuma muna roƙon ku kuma a ku ringa musu addu'a, saboda idan har akwai wani abun da kuka ƙaru da shi ta wurin mu, to gaskiya su ne saboda ba don su ba da ba mu san halin da muke ciki. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Za mu aje a nan insha Allah. A gobe zan tashi a aya ta 66 wadda take cewa law anna katabna alaihim an qtulu anfusakum aw khruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma.